Cikin gida bane. Ana magana gwamnati, ba a magana cikin gida. Ita gwamnati ta kowa da kowa ce, kowa yana cikin gwamnati. Duk wanda yake a ƙaramar hukumar Nasarawa, na faɗa na nana ta, ina kuma ƙara faɗa, kowaye komai girman ka a ƙaramar hukumar Nasarawa, Awwal Lawan Aramposu shine ciyaman ɗinka, shine shugaban ka, baka da yanda za ka yi. Kuma ba shi ya zaɓi kansa ba, Allah ne ya zaɓe shi. Kuma duk abin da Allah ya zaɓa, ka zo kana rigima da Allah, to da wa za ka yi rigima bayan da Allah ne ya zaɓe shi?
Su ne mu saboda mu ƙara tabbatar da duniya cewar shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa Awwal Lawan Aramposu shine shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa a yau da gobe.
A magana ku ba za ta ci karo da ta su kansilolin ƙaramar hukumar ba?
So kansilolin ƙaramar hukuma, ai na gaya ma doka ce ta Awwal Lawan Aramposu, kuma doka ce kawai za ta sauke Awwal Lawan Aramposu. So doka ba ta sauke shi ba. Kaga kenan har yau har gobe shine shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. Mu kuma yan ƙaramar hukumar Nasarawa ne. Gwamnatin Kano jam'iyyar NNPP ce take mulki, zaɓar ta aka yi. Yadda aka zaɓe ta haka aka zaɓa Awwal Lawan Aramposu. Har yanzu tenuwa Awwal Lawan Aramposu ba ta ƙare ba. A jira sai tenuwa Awwal Lawan Aramposu ta ƙare, sai a zo a yi zaɓe, wanda Allah ya bawa shi kenan.
Ya sunan ka ce?
Sunana Kamar Nura Ado Tudun Wada.
To bari mu kuma tafiya ga wani mutumin. Ya suna?
Sunana Jamilu Aliyu Galadima.
Na'am.
Dan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya.
To menene makasudin zuwan ka wannan sakatariya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ina yi wa Allah godiya da ya nuna min wannan rana ta Litinin, wadda ta yi daidai da 1 ga watan 8 na shekarar 2023. Babu shakka wannan ranar ba za ta zama ranar mantuwa a gare ni ba, rana ce mai ɗimbin tarihi, ranar da na zo domin jaddadawa al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa da jama'ar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya cewar har gobe, har yau da nake wannan maganar, har gobe da izinin Allah, ba shugaban ƙaramar hukuma zaɓaɓɓe a Walu Sha'ibu Lawan Aramposu shine halattacce wanda doka ta tabbatar da shi a shekarun baya, kuma doka za ta sauke shi a lokacin da ya cika tenuwa kamar yadda dokar ta tanada. Babu shakka wani abu da kake ji wai al'umma suna yaɗawa, a magana ce wanda yake ba tushe barantana makama. Babu shakka abokan aiki ne kamar yadda aka ce kansiloli, yes, abokan aiki ne. To amma akwai dokar, akwai ka'ida da ake bi domin idan shugaba ya kauce za a ce an masa hukunci. To shi bai sauka daga kan wannan doka ba. Barantana har wasu mutane su yi tunanin cewar za su yi amfani da ra'ayi ko kuma wani abu su ce za su sauke shi.
Ta tabbata kenan dama zargin da ake cewar shi dan Kwankwasiya ne, haka abin yake?
Ba dan Kwankwasiya ba ne, shi dan jam'iyyar APC ne. Mu kuma da ka gamu da jajayen hula, mu ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. To amma ai alaƙa gaskiya ce, kuma mu magana muke muna kallon ƙaramar hukumar Nasarawa. Ba za mu bari wasu mutane gurɓatattu su zo su lalata mana ƙaramar hukumar Nasarawa, su lalata mana tarihin ƙaramar hukumar Nasarawa. Ko jiya da nake yawo a cikin ƙaramar hukuma a wasu mazaɓu, da na ga wasu aikace-aikace, wannan sai ya ƙara mun ƙarfin gwiwa cewa yau ku shigo wannan ƙaramar hukuma domin jaddadawa al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa cewa Awwal Lawan Alamposu shine halattacce kuma har gobe har jibi da izinin Allah.
Amma a baya fa an sha jin kuna sukan yadda aka gudanar da zaɓen ƙananan
Wannan adawa ce ta siyasa. Ai idan ya zamto cewa za ka yi siyasa ba adawa, ai ba kai dan siyasa ba. Wannan adawa ce ta siyasa ta bambancin su wannan, amma ka sani cewa ai mu'amala gaskiya ce.
Me kuke tsammani a yau a wannan ƙaramar hukuma ko
Tsammanin ba ka gani abin da al'umma suka fito suna yi? Kowa ya shigo yana murna yana farin ciki, ba bai ma ƙaraso ba kenan shi da shi shugaban ƙaramar hukuma. Yanzu da ya zo nan gurin, na san ba za ka samu gurin da za ka sa shi ba. To kaga wannan shine yana tare da al'umma ƙaramar hukumar Nasarawa, al'umma ƙaramar hukumar Nasarawa suna tare da shi. A ƙarshe muna addu'a mu da fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya bashi ikon sauke nauyin al'umma ƙaramar hukumar Nasarawa da mu.
Zai so ya ji da wa muke tare.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni sunana Khalifa Muhammadu Sanusi Gama, wanda aka fi sani da Umalawa Gama.
To a gashi a yau 'yan Kwankwasiya sun cika ita wannan sakatariya ta ƙaramar hukumar Nasarawa. A me haka yake nuna?
Ai ba 'yan Kwankwasiya ne kaɗai suka cika ƙaramar hukumar Nasarawa ba, mutane ne masu son ci gaban ƙaramar hukumar Nasarawa suka cika wannan ƙaramar hukumar gaba ɗaya. Ai abin da muke gaya mutane, idan aka yi siyasa aka gama, aka yi zaɓe, aka zaɓi shugaba, to ya zama shugaban kowa. Ba magana cewa wai Kwankwasiya, APC, PRP, waye, a'a. In.
Aka yi cewa shugaba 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 ne, 'yan Kwankwasiya kuma masu biyayya ne da shugaba. Don haka yake ma mu muna da tsari, muna da shugabanmu tun ba mu da mulki ko muna da mulki, mu muna da shugaba.
A baya ba a saba ganin irin wannan abun ba a haɗu tsakanin mabambanta jam'iyyu.
A daman wurin waɗannan abubuwan sukan faruwa, amma ba su yi faruwa su zo haka an dunkule gaba ɗaya ba sai irin wannan abin ya taso. Saboda ita siyasa gaba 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 ce. In gaba ba ta zo ba, baka da wani abu da zaka iya zuwa ka zo ka taso da wani abu wanda yake ba daidai ba ne. Su ma waɗannan wata gaba ce ta zo suke ganin cewa za su iya ƙaramar hukumar Nasarawa illa, za su cutar da ƙaramar hukumar Nasarawa, saboda waɗansu waɗanda suke baki a ƙaramar hukumar suna ɗaukar nauyinsu, suke ganin cewa bari su yi wasu illa da sauransu. To wannan dalilin yasa dole a shigo a ga yanda yake, tunda mu masu kishin ƙaramar hukumar mu ne.
Amma wasu ba za su ce rikicin su ne na cikin gida ba, me zai shigo da ku?
Ba magana cikin gida ba ne, ana magana gwamnati, ba a magana cikin gida. Ita gwamnati ta kowa da kowa ce, kowa yana cikin gwamnati. Duk wanda yake a ƙaramar hukumar Nasarawa, na faɗa na nana ta, ina kuma ƙara faɗa, kowaye komai girman ka a ƙaramar hukumar Nasarawa, Awwal Lawan Aran Post shine ciyaman ɗinka, shine shugaban ka, baka da yanda za ka yi, kuma ba shi ya zaɓi kansa ba, Allah ne ya zaɓe shi. Kuma duk abin da Allah ya zaɓa ka zo kana rigima da Allah, to da wa za ka yi rigima bayan da Allah ne ya zaɓe shi?
Amma su waɗannan kansiloli sun bayyana dalilan da yasa suka ɗauki matakin tsige shi ko dakatar da shi.
To ai dalili da kake ganin shi dan adam da kake ganin sa, duk yanda za ka zo da shi, duk yanda zai rashin gaskiya, duk yanda zai abu, idan ka zo ka tambaye shi ka ce yana da dalili, zai ce maka yana da dalili. Saboda haka zai kawo wasu abubuwan sa ya saka ya ce su ne dalili. Amma dalilin ai abu ɗaya yake. Karamar hukumar Nasarawa kowa ya san ya take, a ina take, ina ta je, ina za ta je yanzu. Saboda haka dan sun zo sun ce suna da dalili, to dalilin su shine menene dalilin nasu? Idan suka kawo dalilin nasu a hukumance shikenan, ai ba su kadai ba ne suke da ƙarfin da za su iya cire ciyamu. Akwai majalisar jiha, sannan akwai ka'idoji da ake bi, kuma ba su bi waɗannan ka'idojin ba ma gabaki ɗaya. Magana suke kawai sun zo sun cire su su takwas, sun yi kaza, sun yi kaza, kuma da duk ba sa faɗan waɗannan abubuwan na alkhairi da ake yi musu. Akwai abubuwa, ba wani ɗan gatan kamsuloli da suka samu a Nasarawa kaman kamsulolin Nasarawa. Saboda abin da zan ga a Nasarawa ne fa an samu kamsulan da ya rubuto takarda wai yana so a rubuta masa a bahi dama zai tafi Indiya a gwada lafiyarsa. Ka taɓa jin wannan abin tun da kake?
Kamsulan wace mazaɓa?
Kamsulan wace mazaɓa ne an faɗa min wallahi, an nuna min takarda, aka kuma bashi takarda, kuma aka bashi kuɗinsa, kuma ina ji a nan Gwagwaro shaka tafi ya je sai panadol ɗinsa ya zuba kuɗinsa a juya ya ci gaba da harkokinsa.
Anya ko ba irin fancalar ne naku na siyasa ba?
Ba magana fancala, lokacin da ya zo billahi ma asibitin Gwagwaro ya je ya karɓi maganinsa na 120 ya zuba ragowar kuɗinsa a jihu, kowa ya gansa, mutane suka ce za su masa hoto, muka ce a rabu da shi. Wannan abubuwa ne wanda yake neman ƙari.
To Honorable Awala Aramfosu, shugaban karamar hukumar Nasarawa, a baya an ji wata sanarwa ta cewar su wato yan kansilolin wannan karamar hukuma sun dakatar da kai ko kuma tsige ka, yau kuma gashi ka shigo ofis, menene zafi?
To su ya kamata ku tambaya menene ya zafi. A tunda su suka je suka ce sun tsige ni, amma kamar yadda kuka sani ba ni da hurumin iya tsige wani kansila ko in dakatar da shi. Haka kansila ba shi da hurumi ko wata dama ta ya tsige shugaban karama hukuma ko kuma mataimakinsa ko wani na zaɓaɓɓe. Wannan hurumi ne ba na kansila ba, ba hurumi ne na chairman ba, hurumi ne na majalisar jiha. To kaga su ya kamata ku tambaya menene ya zafi har suka haka. Amma dai alhamdulillah, ko dai me ya faru ko kuma me mutane suka ji, yau dai kun zo kun same ni a cikin ofis ɗina na executive chairman na wannan karamar hukuma, kuma kun gani tare da ma'aikata yanzu muna gudanar da aiki. So ina ganin su ya kamata ku nemo su ku tambaye su. A yanzu nan da kuka zo kun ga 'yan jam'iyyar NPP a cikin nan, kuma shi shugaban karamar hukuma ai a waɗanda suke wata jam'iyya, kai mutumin da yake wani addini ma ko wanne iri ne, inda yana zaune a cikin karamar hukuma ka da kuma duk wanda yake wata jam'iyya, ai kai shugabansa ne. So bana ganin in an faɗi wancan abin to a bar shi ma misali an faɗa haka cewa zan koma wata jam'iyyar, a shikenan shine ba da damar a zo a yi wannan hayaniya ko kuma a zo a yi wannan abu. Wannan ni abu ne na sani kawai abu ne a Allah ya ɗaukaka mutum ba tare da sa hannun wasu ba, to suke ganin dan me zai zama, saboda suna kallon kamar tsarin ita karamar hukumar kamar properties su ne sai yanda suka yi. So ni wani lokacin ma tausaya musu ina yi wasu wannan kansilolin uzuri, domin in ka kula da abin kamar ba yin kansu ba ne ba, iyayen gida ne suka sa su. Amma dai a ƙarshe dai ko me dai yanzu gun ga gani a ofis ɗina ina aiki.
Ina batun yafiya ko kuma yin uzurin kamar yadda ka faɗa, idan alal misali waɗannan kamsiloli suka nemi afuwa ko kuma yafiyarka, me zai faru?
Ni dama ban Riki kowa a zuciyata ba, kuma ban taɓa magana ma akan wani kansila ba. Ni ina magana ne akan waɗanda suke ingiza su. So ba na faɗa da wani kansila, kuma su kansu suna faɗa cewa tunda suke akwai tsofaffin kansiloli da suka aiki da tsohon shugaban ƙaramar hukuma a cikin su, suna faɗa cewa yanda nake kyautata musu wallahi ba kyautata musu a baya ba. To kaga cewar wannan ina zaune da su lafiya, kuma duk wannan abubuwa da suka ɗauko na maganar wani allegation, me yasa ba a yi ba shekara kusan 3 sai yanzu? Kaga yanzu zaka gane cewa wannan wani abu ne wanda kawai tunziri ne aka turo su su yi.